Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novel, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka tara iyayen Akram da Abida, inda ake son a faɗi dalilin da Akram ya faɗa rashin lafiya, inda kuma Akram ya faɗa a nan wajen aka ɗauke shi aka yi ɗaki da shi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A can falo kuwa duk sun yi jingun-jingun kamar marasa lafiya, da alama duk jikinsu ya mutu. Abba ne ya ƙarfin hali ya ce, "Ina ganin maganar nan ba zai yi ba a yau saboda har yanzu jikin Akram da saura." Ƙwarai kuwa yaya, a bar ta kawai har sai ya samu lafiya, zuwa gobe za mu koma da Abida. In komai ya daidaita sai mu dawo. Cewar mahaifinsa Abida, duk iyayensu mata suka goyi bayan haka. A nan ne Abida ta ɗago jajayen idanuwanta ta soma magana. "Zan faɗi komai da ya faru, bana so na kuma koma Abuja da maganganun da suke cikina. Ina tsoron kar na mutu ban samu damar faɗa ba. Kuma ina son neman gafara Akram domin tabbas haƙƙinsa shine yake biye da ni." Gaba ɗaya hankalin mutanen falon ya dawo kanta. Baba ya ce, "To ai ina ganin babu matsala, ki faɗi komai, ko da kuwa Akram ɗin baya nan. Muna sauraron ki." Abida ta tashi daga inda take zaune ta dawo tsakiyar falo ta zauna ta sunkuyar da kai ƙasa. Zafafan hawaye suka saukar mata, ci gaba da cewa, "Ina mai neman gafarar ku iyayena. Na kasance na bi son zuciyata, na watsar da tarbiyyar da kuka yi min. Dan Allah ku yi min uzuri, sharrin sheɗan ne." "To ki mana bayani mana yanda za mu gane, kin tsaya wani dogon zance," cewar ammin su Amir da take cike da damuwa. "Da farko tun aure na da ya Akram babu wata mu'amala aure da ta shiga tsakanina da shi." Sai ta kuma sunkuyar da kai ta tsaya tana sauraron yadda zuciyarta ke harbawa. Su ma duk sai suka shiga mamakin furucin. Abba ya ce, "Abida, kamar yaya fa? Sannan me dalilin da ya sa haka ta faru? Ki yi mana bayanin komai, kar ki ji tsoro." "Yaya Akram ba namiji ba ne, ba zai iya sauke haƙƙin duk matar da ya aura ba, saboda bai da lafiya. Wannan dalilin ne yasa ranar da na san haka ya nemi na rufa mishi asiri." Sai ta shiru tana mai da numfashi, gaba ɗaya falon suka shiga ambaton inna lillahi. Kowanne jikinsa ya yi mugun sanyi, babu wanda ya ce komai. Haka ya bata ƙarfin gwiwar da ta ci gaba da bayanin abin da ya faru tun daga farko har fara lesbian ɗin da ta yi har zuwa ranar da aka kama su da faɗuwar da ya yi. Bata ɓoye komai ba saboda ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Sosai ta bayanin komai har hatsarin da suka yi ta faɗa haka ta ƙare magana tana kuka sosai. Wani irin zabura baba ya nufo ta ya shiga ƙwallo da ita. Abba ne ya taso da sauri ya kama shi yana cewa, "Haba Kamulu, da hankalinka ai yanzu duka ba shine abin da ya kamata mu yi ba. Mu gode Allah da ya sa muka ji komai a yanzu." Haka ya ja suka koma mazauninsu. Falon ya shiru sai kukan Abida ke tashi da nasu Umma dan sun kasa daurewa. Amir kan mutuwar zaune ya kasa kwakwaran motsi, sai ma wani mugun ciwo da ya ji kansa yana yi mishi. Anti Mimi ma kuka take, gaba ɗaya sun firgita da labarin da ta bayar. Mama ce ta so magana, "Abida, kin cuce ni, kin cuci kuma kanki, ni na san na yi miki tarbiyya da ta kamata. Kin bi son zuciyar shi, gashi nan ba a je ko ina ba, kin fara girba abin da kika aikata. Wallahi ko Akram bai sake ki ba, ni sai na raba auren ki da shi. Dan kwata-kwata ba ku dace ba saboda ke sheɗaniyar yarinya ce. Madadin ki zo ki faɗi abin da ke damunsa a nema mishi magani, sai kika gwammace ɓoyewa kina sheƙe ayarki. To duniya ce ta ishe ki riga da wando." "Dan Allah mama ku yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne, ba zan sake ba. Na yi hankali." "Rufe mana baki shashasha kawai. Wallahi banda akwai sauran ciwo a jikinki da sai na yi miki rugu-rugu na zane ki ciki da bai. Ha kawai kin ja mana masifa, ke kin san illar maɗigo kuwa?" Cewar Amira ya ɓace. Abba ya tsare ta da cewa, "Ke Rahama, ki yi shiru, mai da maganar bai da wani amfani, ku tashi ku ba mu waje, zuwa anjima sai mu karasa maganar." Ba musu duk suka miƙe suka bar falon suka bar su baba. Abba yana ta kwantar masa da hankali kamar shi abin bai dame shi ba. Su Umma sun yada zango a falon ta sai mai da maganar suke.
Mama ko sai zagin Abida take, Anti Mimi tana taya ta. Umma ce ta kashe musu zancen da cewa, wai me kuke yi haka ne? Ai Akram shine babban mai laifi tunda shine silar duk abin da Abida ta yi. Dan haka ku ajiye wannan zancen. Ki Abida, wuce ki tafi ɗakin Tima, ki zauna, kar ki sanya damuwa a ranki, in kowa baya tare da ke, ni ina tare da ke. Sumi sumi Abida ta miƙe ta wuce zuwa ɗakin Tima. Ta balle hannunta mai kara da yake mata zugi, ta samu Simina suna zaune kan gado. Bata tanka musu ba, ta samu gefe ta kwanta ta rufe ido. Ita ba bacci ba sai tunani da abin da yake damunta. Da na sani ya gama cika mata zuciya, ji take ina ma a maida hannun agogo baya. Ta gyara duk kuskuren da ta aikata. Sai dai ina, ta riga ta bar shiri. Ta bar gini tun ran zane. Hawaye ne ya gangaro mata, tana jin tsanar Najuwa a ranta. A yanzu babu abin da take so sama da aurenta. Ba ta so ta rabu da Akram, sai dai kuma ina, ta riga ta makaro. Domin ko da mutuwa za ta yi, Akram ba zai sake zama da ita ba. Ta san dole ne ya sake ta, domin ita kanta ta san bata cancanci zama matar shi ba, duk da yana da larura. Akram kuwa ko da ya farka, kayan shi ya shiga haɗa a trolley, ya zauna ya rubuta wa Abida takardar saki guda biyu. Abin da ya sa ma bai yi mata uku ba saboda babu kyau yin saki lokaci guda ne. Amir ne ya zo ya same shi yana haɗa kaya, cike da tausayin shi ya dafa kafaɗarsa. Abokina, ina za ka je kuma? Gidanku zan koma don ba na son zama a gidan nan. Ok, mu je, ni ma dama na gaji da nan ɗin, amma bari na sanar da su Abba. Ya fice ya samu Abba a falo ya sanar musu. Ba su musa ba, suka amince domin sun fi son Akram ɗin ya samu gamsasshiyar lafiya. Amir da ya kwashi kayansu ya fito da su ya sanya a mota. Akram ya fito ya mika wani security ɗinsa takardar sakin Abida, ya ce ya kai zuwa falon su Umma, duk wanda ya ci karo da shi ya bashi. Suka shiga mota suka wuce gidan su Amir. Anti Mimi security ɗin ya samu a falon ya bata, ta buɗe ta karanta, ta saki guntun murmushi. San ta yi bakin ciki da sakin ba, sai ma farin ciki, dan gaba ɗaya tsanar Abida take ji sosai. Zuwa ɗakin Umma ta miƙa wa Ammin takarda, ta dawo falo. Ammi sai ta ɓoye takardar zuwa anjima ta nuna ta. Zuwa dare iyayen sun haɗu gaba ɗaya sun tattauna magana har da Abidan da su Amir. Ana Ami ta gabatar da takardar sakin Abida. Gaba ɗaya sun nuna rashin jin daɗin su banda Baba da ya ce hakan da ya shine daidai. Umma ce faɗa sosai, ta ce tunda akwai sauran igiya guda dole ya maida ta ɗakinta kafin nan an nema mishi magani. Ita ma ta samu lafiya ta da ɗakinta. Abba shi ma ya ce a yafe mata, sannan kuma a yi ƙoƙarin jawo ta jiki, kar a hantare ta, ta haka ne za ta gyara kurakuranta. Abida ta kuma neman yafiyar, suka ce sun yafe mata, amma sai ta gyara halinta. Ta yi kuka sosai da hakan, duk da zuciyarta tana kunce da damuwar sakin da aka rame mata. Addu'a take ta yi a ranta akan Allah ya sa a maida auren ko za ta gyara kuskurenta. Haka aka tashi a taron, kowanne da zancen zuciya a zuciyar shi. Aminu yana komawa gida ya bawa Akram labarin yadda aka tattauna. Bai ce komai ba face jawo wayarsa da ya rubuta Abida cikon saki ɗayan da ya rage a tsakaninsu, don ma kar a yi ƙoƙarin maida masa ita, tunda ya ji ga abin da Umma ta ce. Ya tura mata a waya, ya kashe wayar ga baki ɗaya. Amir ya ce, na yi maka bayani baka ce komai ba. Me zan ce bayan sun yafe mata har suna maganar maida aurenmu? Abin da na riga na yanke wa zuciyata, ba ni ba wata mace balle Abida, na fi tsanarta a duniya. Na haka yanzu nan na rubuta mata cikon ɗayan sakin nata. Kaga babu zancen sauran maida ta, tunda dama abin da ta jima take so kenan na sake ta. Babu irin cin mutuncin da bata yi min ba akan hakan. Allah ya kyauta kawai, ni yanzu ka san me ke damuna? Akram ya ƙura mishi ido yana kallon sa don jin me zai ce. Na yi ta kiran Safina, wayar ta bata shiga, jikina yana bani akwai matsala. Akram ya ja tsaki ya gyara kwanciyarsa. Wannan kai ta dama, ni bai shafe ni ba, kuma dan Allah kar ka sake min zancen da bana son ji. Kawai Amir ya ce ya miƙe ya shiga toilet, yana jin haushin yadda Akram ya nuna ko in kula da maganarsa. Abida ko da ta ga saƙon Akram ba ƙaramin gigicewa ta ba, ta ƙara tabbatarwa kanta ta yi bankwana da farin ciki. Ta shiga kuka sosai tana tambayar kanta, ya Akram, me yasa ka rabu da ni a lokacin da na fi buƙatar ka? Na yi da na sanin abin da na aikata maka. Ban san cewa saki maɗaciya ba ce da nake ta damun ka ka sake ni.
Shikenan, na ruguza rayuwa da hannuna, kai cona da son zuciyata. Wa yanzu zai aure ni da gundulmin kafa bayan na nakasa, ga mummunan tabon abin kunya da na shuka wa kaina. Haka ta yi ta jero magana a zuciyarta kamar za ta tsala ihu don mugun zafin da take ji a kirjinta. Sosai nadama ta ratsa dukkan ilahirin jikinta, ta yadda lalle kaddararren al'amari ne wanda ita kanta ta jawo wa kanta da kanta. Haka ta rufe magana a ranta, ta yi alkawarin har zuwa ranar da za su sake zama da iyayenta sai ta faɗi sauran cikon sakin da ya mata. Gidan Babba Bala lamura dai sun sake tushe masa, duk da yana ta zuwa aikinsa, amma ya kasa ɗaukar ɗawainiyar ciyar da su. Haka yasa ya ɗauki Muslim ya kai shi almajiranci can Marabar Jos wajen wani malami. Muslim ya yi kuka kamar ransa zai fita, amma dole ya haƙura ya zauna. Don ba shi da wata mafita banda ya amsa kaddararren al'amarin da ya same shi. Kamar wasa ya soma karatu, sai dai matsalar da yake fuskanta shine abincin da zai ci. Hakan yasa dole ya fi mai da hankali wajen yawon bara. Karatun ya soma wasa da shi. Kullum shine bin sauran yaran almajiran zuwa gidajen karuwai su yi musu aiki, kama daga wanke-wanke ko wanki, su ba su abinci ko su riƙa aiken su zuwa kasuwa. Hakan ya sa Muslim rayuwarsa ta sauya sosai cikin ƙanƙanin lokaci. Tarbiyyar da yake da ita ta soma rugujewa, dan har shaye-shaye ya fara taɓawa. Shi ma duk lokacin da wasu gungun almajiran da yake bi suke yi, shi ma sai ya riƙa ɗan taɓawa. Munira kuwa inna ta soma dafa mata shinkafa da wake da mai da yaji, tana jera mata a tire tana talla. Wajen zuwa Islamiyya ya sha ruwa sai yawon talla. Da farko Munira ta yi gardama akan ba za ta yi ba. Ai ko inna ta zane ta, ta kuma ce in har ba ta yi ba, ba za ta zauna a gidan ba. Dole ya sa ta fara ɗauka tun ba ta so har ya soma zame mata jiki. Babba bai hana ba, a cewarsa dole ta yi domin hakan shine rufin asirinsu. Munira ta zo ta saba da maza sosai domin da yawa su suke siyan abincinta, musamman 'yan cirani. Nan da nan idon yarinya ya fara buɗewa da yawan surutu. Ga ƙarya, abu kaɗan da ta rantsuwa, tsiwa da rashin kunya, mugayen zagi, duk wannan su ne abin da ta koya a yawon tallanta. Wannan shine abin da Safina take gudu, shi yasa tun farko ita ta yarda ta je ta yi aiki ko a ina ne don ta riƙe ƙannenta su taso mutanen kirki. Abin kwatance, sai dai hakan bai yiwu ba duba da ƙaddarar da take ta bibiyar rayuwarta, wanda yanzu take ganin ta fara sarewa da jin daɗin rayuwa tamkar sauran yara masu gata. Ta tabbatar maraici mugun ciwo ne mara magani, babu mai taimako sai wanda zuciyarsa ta jiga da tsoron Allah. Bayan kwana biyu su Abba suka ƙara zama a kan batun su na Abida. A nan ne Abida ta faɗa masa cikon sakin da Akram ya turo mata a waya. Sosai lamarin ya taɓa zuciyoyinsu, sai dai babu yanda suka iya. Haka Allah ya tsara. Abu ya lallashin ta sannan ya mata nasiha sosai mai ratsa zuciya. Sannan suka yi sallama da junansu. Suka dawo Abuja gaba ɗaya har Abida. Suna komawa kowanne ya sauka a ɓangarensa. Abida ta samu ta yi wanka, ta dawo kan gadonta ta kwanta. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Mama ce ta same ta a wannan yanayin ta zauna gefen gado. Ta ce, "Kuka fa yanzu kika so yin shi. Shawarar da zan baki shine da wannan kukan mara amfani, gwara ke yi duƙufa wajen bautawa Allah, ki nemi yafiyarsa, ta haka ne sai kiga Allah ya gafarta miki, komai ya zo ya miki daidai. Sannan yanzu gata ɗaya za ki yi wa kanki shine ki koma makaranta ki ƙarasa karatunki. In kin so kenan, in kuma kin ci gaba da son zuciyarki shikenan, dan ni yanzu na daina ɓata bakina a kanki. Dan kin isa ki yi wa kanki komai." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya.